Wani ya ce wai me asalin salafiya kuma suwaye suka fara yin ta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam? Ko akwai mota da matan da suke zuwa masallaci yin sallar asuba, azhar, la'asar, magriba da isha? Na sannan tambaye shi ya ce daga wani lokaci ne za a dinga saka wa AIT? Gaskiya mu ne ba mu aika musu ba, tsakani da Allah. Na ɗan yi wani zazzaɓi ne kwanaki da kuka ji mun ɗan tsaye da karatu. A lokacin yaron ya ta kira na a waya, wallahi lokacin ba ma na iya ɗaukan waya gaskiya, na yi fama da matsala haƙori lokacin. Sai kwanaki 2 ne da suka wuce sannan muka yi magana. Don haka da zarar mun aika musu ne za su fara sawa, to lokacin ne za mu san lokacin insha Allah. Dangane da magana da yake akan asalin salafiya, ita salafiya ba wai ƙungiya ba ce, a mutane ne waɗanda Annabi ya karantar da su, su ne sahabbai. Sai suka ɗauki salo na tsantsar biyayya ga addinin musulunci ba tare da son zuciya ba, ba sa ƙari ba sa ragi. To da aka zo daga baya, waɗanda suka biyo baya sai suka rinka ce musu salaf, wato magabata, predecessors, waɗanda suka gabace mu. To shine daga nan ne kalmar ta samu. Amma ita kalmar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa faɗa wa ‘'yar shi Fatima ita, ya ce ala tardaina an akuna salafan laki? Baki yadda ke Fatima ni in zama ni ne magabaci gare ki? Me yake nufi da magabaci? Wanda zai gabata ya riga ta kafin ita. Saboda haka kalmar salaf kawai wanda ya gabata, to abin da ma'anar kalmar take nufi kenan. To wannan gabatuwa akan me? Akan biyayyar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka taso ka ce yadda suka yi kai ma haka za ka yi, to shine sai a kira ka salafi, shine tattaruwa ku sai a kira ku salafiya. Amma ba wai don ƙungiya bace ko kuma wani abu wanda dama babu shi a musulunci. A'a, asalin ma abin da ya ja haka ta faru shine da aka samu wasu suka rinka kirkiro wasu abubuwa. In aka ce musu to ai salaf ba su yi wannan ba, malaman farko ba su yi wannan ba, sai ka ji mutum ya ce to shi ina ruwan shi da malaman farko. To kuma tsari a cikin addini shine ba za ka yi addini ya karɓu ba sai ka yi irin addinin da waɗancan ɗin suka yi, saboda Allah ya yarda da su kuma sun yarda da shi. A ƙarƙashin wannan, in kana neman yarda kai ma ka yi irin tasu. Wannan shine takaitaccen abin da zan iya ce maka. Don haka in ka so ka ce lokacin kenan Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka fara ainihin samun salaf, wato su Annabi da sahabbai su ne salaf. To sa'annan kuma dangane da cewa ainihin suwa suka fara ta kaji, ba wani abu ne salafiyancin, kawai wai ka tsaya ne ka bi Allah ka bi Annabi kamar yadda sahabbai suka yi. To akwai bidi'o'i da ake, to kai kar ka yi. Akwai abubuwa na son zuciya da ake, kai karkai, shikenan ka tsaya. Kun ji dangane da abin da ya shafi salaf kenan. To sa'annan sai kuma dole ne neman ilimi, su salaf ba sa zama babu ilimi. To kuma irin ilimin, yaya yanayin ilimin su yake? Ilimin Qur'ani, ilimin hadisi, sannan sai duk wani ilimi mai amfani salaf ba sa wasa da shi. Saboda haka in zaka ce zaka bi tafarkin, to ka ji dai irin abin da al'amarin ya kunsa insha Allah.